Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Duk da esin da ke cikin ɗakin tana aiki, amma sai da madam ta jike sharkaf da gumi. Ta ƙwalla wata ƙara mai amsa amo yayin da ta suri stool ɗin madubi ta je ta kwaɗa ma Laila a kanta. Aiko take ta sume a gun. Dadi na ganin haka ya firgice ya yi kan Laila yana kiran sunanta, ya saka bargo ya rufe Laila. Yayin da ya janyo rigarsa ya rufe jikinsa yana faɗin inna lillahi a bayyane. Madam tana ta masa kallon tsana, ji take kamar ta je ta shaƙe shi ya mutu ta huta da ganin baƙin cikin nan. Ya nufo ta yana faɗin, wannan wani irin rashin imani ne zaki wa 'yar mutane rotse, yanzu in ta mutu fa ya kenan? Madam ta yi masa kallon banza ta nuna shi ta ce, to sai mai tsohon kwarto, ai wallahi ka bani mamaki, ashe dama wannan aikin ka saka a gaba a rayuwarka. Tabbas ka ci amanar mu, ka cuci ɗanka domin ka saka masa ciwon rai tunda ya ga abin da ka aikata a yau. What? Yana nufin Irfan ya shigo ɗakin na yanzu? Ya dafa kansa yana mai jin zafi a zuciyarsa. Madam ta ce masa, ai tashi za ka ɗebi daduranka ku fice min a gida, don wallahi gidan nan ya zama nawa, ba ni ba kai, ka kuma bani takardar saki dan na bar zama da kai har abada, macuci maha'inci. Ya ɗaga mata hannu ransa ɓace, daga kausar murya ya ce, babu inda zan je sai dai ke ki fita a gidan nan tunda ba naki ba ne, da kuɗi na na siye shi, kuma wallahi in har kika bata min rai sai kin ga abin da zan miki, domin duk halin da na shiga ke ce sila, ke kika saka ni a hanyar yin zina tunda ba kya bani kyakkyawar kulawa. Ya juya da sauri ya zura kaya jikinsa, ya zura Laila doguwar rigarta wacce take sume a gun kanta, jini na zuba ko motsi ba ta yi, tamkar ba rai a jikinta. Ruwa ya ɗauko na roba akan madubi ya buɗe ya zuba a hannunsa ya shafa mata a fuska, take ta saki ajiyar zuciya. Ya hamdala a bayyane domin idan Laila ta mutu ai ya kaɗe. Madam kuwa dama tuni ta fice daga ɗakin ta koma falo inda Irfan yake zaune cikin tashin hankali dafa da kansa yana zub da kwaldar bakin cikin abin da yau ya ga mahaifinsa na aikatawa. Zama mam ta yi a kusa da shi ta janyo shi a jikinta tana faɗin, daina damuwa mai son da wannan lamari, kada ka sa wa kanka wani mugun ciwon, addu'a za ka yi Allah ya shiri mahaifinka domin da alamar dama yana aikata haka. Kuka ta fashe da shi yana jinjina kansa yana faɗin, amma dai mom dad bai mana adalci ba, daga ni har ke, tunda ya san soyayya muke da yarinyar nan, ashe kenan shi ma suna tare, shi yasa ya hana a dakatar da zuwanta gidan nan. Lallai Laila ta cika mayaudariya mace amana, Allah ya isa tsakanina da ita. Mom ta hau shafa kansa tana faɗin, ka yi haƙuri, ni ma sai yanzu na gane haka, ka danne ranka dan daga yau ba ni ba mahaifinka wallahi. Ya ɗago da sauri yana girgiza kansa, a please mom, kada ki ce haka, baki da sama da daɗi fa a yanzu, kowa naki fa sun guje ki saboda shi, please mom ki yi haƙuri ki zauna da shi. Kafin ta yi magana har daɗi ya fito ɗauke da Laila a hannunsa, ko kallonsa bai ba ya fice da ita a kiɗime zai kai ta asibiti dan har lokacin jinin ke fita a kanta. Irfan kallon mamaki ya bi da shi yana ganin abin kamar a mafarki. Madan ta hau goge hawayenta tana faɗin, kada ka damu son, wannan ba komai ba ne cikin irin cin amanar yan bariki, mutum ai mugun ice ne, ashe haka halin Laila yake, muke tausayinta, Allah ya isa tsakaninmu da ita. Irfan ya kwafa yana faɗin, idan da laifin Laila ai shi ma dad da nasa, tunda da bai neme ta ba da ba za ta je masa ba, alamu ma sun nuna dama sun saba yin komai, kuma wallahi ba ni ba ita har abada. Ya karashe maganarsa da kuka tamkar wani mace har da shasheka. Da kun ga Irfan masu sauraro a wannan hali da kun sha dariya. Ita dai madam haɗewa kawai take, ba ta son ta nuna damuwar abin da yawa saboda Irfan, rarrashinsa kawai ta hauyi. Ta so su bar wa dad gidan amma Irfan ya hana, ya ce sai dai shi dad din ya bar gidan ba inda za su je tunda ya raba ta da iyayenta, sai dai shine zai bar musu gidan. Hakan kuwa aka yi domin ba kunya dad da ya gama zaman jinyar Laila asibiti na kwana 2 gidansu ya kai ta, kana shi kuma ya zo gidan ya ɗebi kayansa a akwatuna da muhimman takardunsa, ya fito falo ya cillo madam takarda akan cinyarta yana faɗin, ga takardar sakin kinan, na san ita kike jira, sannan akwai kuɗi masu yawa a cikin account ɗina, kun san pin ɗina ATM na hannun Irfan, ku yi amfani da shi, gida kuma na barwa Irfan. Ta fashe da kuka ya kasa ƙarasa ya gaba abinsa. Kamar an je wa Irfan ya fito daga ɗakinsa a guje ya sha gaban dad yana faɗin, yanzu dad da gaske tafiya za ka yi ka bar mu a garin da bamu da kowa sai kai? Kada fa ka manta kai ne silar zuwan mam garin nan, kuma kai ne ka raba ta da iyayenta, ba sa zumunci da ita. Please dad kada ka bar mu, muna son ka wallahi, ka dawo mu ci gaba da zama da kai, abin da ya faru ya wuce a gurin mu. Dad ya hau girgiza kansa yana faɗin, idan kai kana son zama da ni to mom ɗinka ba ta so, sai kai haƙuri tunda da bakinta ta nemi saki, kuma na san ba za ta zauna da ni a halin da muke ciki da ita ba. Ka yi haƙuri son, a duk inda kake na san kana tare da ni tunda ni ne bangonka, in dai zaka bi ni ka taho mu tafi duk inda zan je, in kuma da ita kake son zama ba zan hana ka ba, ga ka ga ta nan.
Duk daren daɗewa za mu haɗu a gaba. Dangin mom ɗinka suna Kano. A duk lokacin da kuka je gare su za su karɓe ku kai da ita. Ni kuma gaba zan ƙara, zan je neman kuɗi da yin abin da ya shafe ni. Yana gama faɗin haka ya fice bai waiwayo ba. Irfan ya durƙushe a gurin yana kuka tamkar ransa zai fita. Ya ji a ransa ina ma ba su san Laila ba, duk ita ce sila a ganinsa. Mom ta share hawaye tana tuno gida da danginta, ta san ba za su kula lamarinta ba, ita me ma zai kai ta gunsu? Ai ko ba su rabu ba baram baram, ta wuce zaman gida, ta yi girman da ya kamata ta zauna da kashin kanta. Ita yanzu ba ta ƙaunar ta buɗe ido ta ga Dad saboda tsanar da ta yi masa. Tabbas da a ce baya za ta dawo mata da ta gyara wasu kurakuranta da sai a yanzu da take da hankali ta gano ta tafka kure wanda ba zai gyaru ba. Ina ma mata za su gane akwai babbar matsala bijirewa iyaye a lokacin da ido ya rufe akan namiji, domin gashi gabanta bai mata kyau ba. Irfan ne ya matso gabanta ya dafa gwiwar da yana faɗin, "Mom, ba za mu zauna a garin nan ba, mu haɗa kayan mu koma Kano gun danginki saboda ba mu da kowa a nan sai mutanen arziki kawai." Madam ta murmusa ta ce, "In dai kana son zama da ni to ka sa ranka salama, ka kuma saka a ranka a garin nan za mu zauna har illa ma sha Allah, saboda ba zan iya kallon dangina in ce musu mahaifinka ya sake ni ba saboda abin da ya faru a baya." Gyara zama Irfan yayi akan kujerar da yake kai, kana ya tsiyayi ruwa a kwaf da ke kan jug akan ɗan ƙaramin firij da ke kusa da tebul ɗinsa ya fara sha yana mai limshe idonsa don sanyin ruwan ya faranta masa rai matuƙa. Shi dai Mansur kallonsa kawai yake cikin tausayawar halin da ya tsinci kansa a baya. Lallai Irfan ya ga rayuwa. Sai da ya ga Irfan ɗin ya nutsu kana ya watso masa tambaya. Wato Irfan, kai ɗin ka ga rayuwa dai, ka ga jarabawa kala-kala, ga na rabuwar iyayenka, ga na aure-aure. To yanzu ya aka kuka da Kano, ya aka kuma ka auri Laila daga baya, alhalin kun yi irin wannan rabuwar, kuma na ji ka ce ka sha alwashin ba kai ba ita. Irfan ya murmushi tare da lasan labansa na sama ya ce, "Kai dai ina kai ka ne ai, ka san mom tana so na, tana kuma son abin da nake so, don haka ni ne na uzura mata akan sai mun dawo Kano na yi karatu tunda tana son na zurfafa karatu. Haka kuma na ce mata ina son yi business ɗina a Kano. A dole ta yarda muka dawo Kano ba don sarranta ba. Haka nan muka sai da wannan gida muka dawo Kano, muka nemi babba muka siya. Mom ta canza motar ta bar min tata, kuma ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da business ɗinta tamkar ba ta da damuwa, don ba ta yin maganar Dad ma, ni ne ma idan na yi mata maganar sa take nuna min bacin ranta. Abin da na fara yi shine yaƙi na in cusa mom son zumunci da danginta. Haka kuwa na ringa nusarshe da ita muhimmancin danginta da yin zumunci da kuma nasabar mutum ita ce gaba da komai. Ba shiri na rinjaye ta muka je ga 'yan uwanta, kuma cikin ikon Allah suka karɓe ta hannu biyu da yake sun ga yadda ta zama big madam kuma gani babban saurayi a gabanta, tuni suka yi maraba da ita suka karɓe ta. Sai dai an sha koke-koke a tsakaninsu da suka haɗu, ga su masu zumunci sun nuna ƙauna sosai kuma sun karɓe ni ma hannu bibbiyu, ba su kyamace ni ko haushi na ba na abin da Dad ya yi wa 'yarsu, tunda kawai ta ce sun rabu ba wai ta zayyana musu abin da ya yi ba ne. A hankali mam ta ringa wanke laifinta a gurin yan uwanta da yake tana musu alkhairi, tuni suka sake da ita, ta riƙe kawunta ta maishe shi tamkar mahaifinta. Dangin mamanta ne dai a nesa suke, sai na kusa suke zumunci kawai. Dangina kuwa iyayen Dad ba su san ni ba domin ban taba zuwa inda suke ba. Haka mom na yi na yi da ita ta kai ni amma ta ki saboda ta kullaci mahaifiyar Dad a ranta tun da ta yi mata wulakancin nan a ranar farko na haduwar su. Shi yasa ta ce ba zan je gare su ba har sai in Dad ne ya kai ni da kansa. Haka na hakura, amma kullum addu'a ta ita ce Allah juyo mana da hankalin Dad kan mu, don har lokacin mom tana son shi, daurewa kawai take yi. Kawun mom ya sha mata faɗin ta yi aure, amma sai ta fashe masa da kuka ta ce ita kam aure ya fita a kanta tunda namiji ya mata butulci. Shi dai lallaba ta kawai yake ta nusar ta alfanun yin auren saboda tana da kuɗi sosai. Aure shine ƙarin martabarta, duk da ba ta zauna ta zayyane masa abin da ya raba ta da Dad ba, ta dai ce masa sun yi rabuwa mara daɗi ne. Bayan shekaru masu yawa na yi masters ɗina a BUK, wanda bayan gama ta ne na buɗe wannan babban kamfanin da muke aiki da kai Mansur, wanda da taimakon momi na komai ya kammala, na zuba ma'aikata a cikinsa kuma komai yana tafiya daidai. Matata ta farko ita ce Zinariya, ka san komai a labarin aurenta na baka a baya. Haka matata ta biyu Jana, ita ma ka san yadda muka yi aure da ita, yadda nake son Jana tana min wulakanci, yadda muke zaman aure da ita tamkar zaman yan bariki, saboda yadda ta rena ni ta rena mahaifiyata har take kiranta da suna gajera saboda reni. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa Jana ta fara fita a raina, gashi tana harkar bin mata wato lesbian. Zaro idanu Mansur ya ce, "Duk ita kadai? Tab, lalle Jana ta shahara, ba matar zama bace gaskiya, domin da ni ne da tuni mun rabu, don ba zan damunci a raina min mahaifiyata ba wallahi, kuma ba zan iya zama da yar maɗigo ba wallahi, dan gara wacce take bin maza a kanta." Irfan ya zaro idanu ya ce, "Ina sam, akwai bambanci. Kaga ita yar maɗigo bambancinta da mai bin maza shine a wajen zunubi, tunda an ce da mace ta zina da mace yar uwarta gara ta kwanta da mahaifinta a ɗakin Ka'aba. Kaga kuwa.
Me yafi wannan zunubi? Mahaifi fa? Tab, ka sake tunani. Mansur ya ce, kenan kana nufin gara mai bin mata? Dukansu ma fa ba gara abokina, dan ita mai bin mazan za ta iya kwaso ma mijinta kanjamau, sannan zunubinta ya fi na wacce take zina ba ta da aure, tunda zunubi biyu mai aure take da ɗauka. Akwai ninkin azaba kuma a ranar lahira. Ka san Allah abokina, idan a ce ni nake auren Jana da ta mun rabu fa, amma kai na ga alamar saboda tana da kyau tana da jan ra'ayin namiji shine kake liƙe mata. Ina jiya maka ranar nadama fa. Irfan ya ce, ai baka san halin matata ta uku ba ma, kana ganin kamar Murjanatu ita ce mai bakin halin, to Nur ma halinta ba mai kyau ba ne, domin maza take bi, tunda na kama ta da namiji a hotel, kuma duk momi tana da labarin komai a halayyar tasu, kawai takewa take dukansu, kuma ta ce ba zan rabu da su ba sai lokacin da ta tanadar, sannan ta ce Laila kaɗai ita ce ba zan saki ba a cikin su. Na rasa dalilinta na faɗin haka. Tsaye Mansur ya miƙe yana sharce gumi a goshinsa, fuskarsa ta canza daga annuri zuwa damuwa. Murmushi Irfan ya ce, zauna mutumi na, ka kwantar da hankalinka, in baka ƙarashin takaitaccen labarin yadda aka yi har na auri Laila, alhalin mun yi wata irin rabuwa da ita, rabuwar da bai kamata na sake kallon ta ba ma. Mansur ya zauna a sanye yana faɗin, zan so in ji kuwa abokina, domin wallahi Laila bata cancanci ka zauna da ita a matsayin mata aurenka ba, saboda yadda ta ruguza muku farin cikin ku, ta raba ku da datta kuma ci amanar ka. Irfan ya ce, ai kamar yadda na ce maka Nuratu matata ta uku bani ita akai, to haka ita ma Laila kyautar ta aka bani, gara ma ita Nuratu a madadin kuɗin da nake bin mahaifinta aka bani ita, amma ita Laila kwantaitai aka bani ita da roƙo da magiya da komai. What? Mansur ya furta a razane, kuma ka yarda ka karɓa? Amma abokina ka ba da ni wallahi, ka ko maza, yanzu duk matan nan da ka haɗa uku ba su ishe ka ba, sai da ka sake dawo da mujiya a cikin rayuwarka. Oh shit, to ya akai kuma ka karɓi Laila alhalin ka tsane ta, kayi rantsuwar ba kai ba ita? Irfan ya shafa sajensa yana faɗin, rashin sani ya fi dare duhu, ka san dai mun kwashi shekaru masu yawa rabon mu ni da ita, a lokacin ma bata kai haka girma da wayewa ba, to buɗe kunne ka ji yanda aka yi muka yi aure da Laila. Irfan gyara zama yayi domin ci gaba da labari daga inda ya tsaya.
A lokacin da Irfan ya je Abuja kan wani business da ya kai shi, a lokacin bai daɗe da auren matarsa ta ukun ba, wato Nuratu. Ya je da niyyar yi kwana 2 kacal ya dawo ne, amma sai da wani lamari ya tsaye da shi ya kai shi da yin kwana 5 a garin Abuja, wanda ya dawo Kano cikin tashin hankali don ko abin da ya kai shi bai gama aiwatarwa ba. A ranar da ya sauka a garin sai ya nemi hotel domin ya kwana, yamma ce likis, in gari ya waye ya fice ya je ya yi abin da ya kawo shi. Aiko da shigarsa cikin hotel ɗin nan idonsa ya kai kan wani dattijo da shigar manyan kaya a jikinsa, yana tare da wata matashiyar budurwa, ta riko hannunsa tana wani karairaya sun shige cikin hotel din. Da sauri ya faka motarsa inda ya ga ana ajiye motoci, ya kashe ta da sauransa ya fito domin idonsa ne yake neman ya rikita masa lissafi. Gizo mahaifinsa ya masa da wannan dattijon da suka shiga shi da yarinyar. To in har dat ɗinsa ne ya zai yi kenan, hukunta shi zai yi ko yaya? Murnar ganinsa zai ko bakin cikin ganinsa a tare da mace zai? Ganin tsayuwarsa za ta bata masa lokaci yasa ya saurin bin bayan su. Yana zuwa reception din ya ja ya tsaya yana basa idanu, bai ga kowa a reception din ba sai ma'aikatan da suke da alhakin zama a gun. Sai kawai ya tunkare su ya musu sallama, kana ya ba su hannu suka gaisa. Irfan ne ya fara tambayar su da cewa akwai wani yanzu ya wuce da mace ciki, ko za ku iya gaya min ɗakin da ya kama? Guda daga cikin ma'aikatan suka ce masa ba ma wannan haukan a nan, domin da muna yin wannan katobarar da tuni mun shigar da wasu kwastomomin mu cikin haɗari, da kuma ba su zo mana ba tunda ba mu san ko kai waye ba. Irfan ya daidaita nutsuwarsa domin ya fahimce su, sai ya ce musu wato ni ma a nan zan kama ɗaki, kuma ni ba weakness ba ne, akwai dangantaka tsakanin mu, shi yasa na tambaye ku ba wai dan wani abin ba. Ɗaya daga ciki ya ce to mu dai ba za mu baka lambar da yake ba, sai dai in ka kama naka ɗakin ka fito ka lalubo inda yake, dan ganin sa ba wahala zai maka ba in dai kana nan. Jin hakan yasa Irfan ya saki ajiyar zuciya ya ce su bashi ki. Suka bashi ki na ɗaki mai lamba 120 hawa na biyu, ya ba su kuɗi ya karɓi ruwa da lemo da snacks ya nufi saman domin laliban lambar ɗakin nasa. Ko da ya shiga ɗakin sai da ya shiga toilet ya watsa ruwa a jikinsa, sannan ya dawo ya kwanta a gado don ya huce gajiyar da ya ɗebo. Bacci ne ya kwashe shi, bai farka ba sai magariba, shi ma a gigice ya farka na mafarkin da ya tayar da shi mara daɗi, wai sun game da dadinsa cikin hotel ɗin har dad ya nuna ɓacin ran ganinsa, har ta kai da Irfan ya nemi alfarmar dad da ya bi shi su koma jihar su, sai dad ɗin ya gaggaya masa bakar magana ya kuma bashi zazzafan sako gun mom ɗinsa kan cewar wai ta sakar masa kurwa dan yana yawan mafarkin tafa. Ko da ya farka daga wannan mummunan mafarkin sunan Allah ya ta ambato yana karewa ɗakin kallo domin hamdulillah yayi ga Allah da yasa har mafarki ne ba zahiri ba, domin tabbas a yanda yanzu yake jin soyayyar mom ɗinsa ba zai bari dad ɗinsa ya gaggaya mata magana ya bar shi ba, tunda a ganinsa ita aka yi wa laifi, ya guje su ya nesa da su kuma ya kullace ta, tabbas gamansu da dad ba zai daɗi ba in har za su yi gamo mara daɗin. Ya tashi ya shiga toilet ya ɗaura alwala ya fito ya nufi masallaci.
To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku Ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.